Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tambayoyi ne guda biyu masu kama da juna daga mutane guda biyu, ɗaya daga jihar Zamfara, ɗaya kuma daga Enugu, Najeriya. Suka ce, Malam, salamu alaikum. Na rubuta takardar saki ga matata, sai na saka ta a jihuna da niyyar zan je in shawara, amma kuma daga baya sai na ji cewa abin ya fita daga raina, cewa na haƙura, amma wannan takarda tana cikin aljihuna. Wani lokaci matata ta ɗauko kayana tana gyara su za a fita da su wanki, sai ta ga wannan takarda, ni wane na saki wance saki uku. To Allah gafarta malam, shin ya za a yi da wannan sakin? Ta saku ne ko kuma a'a, ya al'amarin yake a shari'a? Na biyu kuma sai ta ce mijinta ya furta saki uku, amma kuma da ya tashi rubuta sai ya sa ɗaya. To shi ma ya abin yake, Allah gafarta malam?
To alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Shi yin saki ta hanyar rubutu, kamar yadda malamai suka faɗa, yana buƙatar sharaɗi guda uku. Sharaɗi na farko, ba rubutawa ce sakin ba, zartarwar. Idan mutum ya rubuta wasiƙa cewa zai aika wa matarsa a matsayin ya sake ta, sai zama bai bata ba, bai tura mata ba, wannan sakin bai yi ba har sai ya bata. Ko ya bata ma sai an tambaye shi cewa kai ka rubuta? Eh, saboda wani zai iya ɗaukan takarda ya rubuta ya tura mace, ko ya ɗauki wayar mutum ya text ya saki mace, ko kuma ya ero message ɗin wata waya ya shigo wata waya. Haka duk sanda mutum ya tura matarsa message akan ya sake ta, sai an confirm. Haka in aka ce ya rubuta wasiƙa, ya rubuta mata takarda, sai an tambaya hannunsa ne, sunansa ne, date ɗinsa ne, eh. Haka kuma in wani ya sa ya rubuta, sai an karanta masa ya yarda cewa abin da ya ce a rubuta haka aka rubuta. Da akwai wanda ya ce a rubuta ma ɗaya, shi ko mai rubutun ya rubuta uku. To kaga wannan, kaga ai abin da shi ya sa rubutan da shi za a yi la'akari, ba da abin da aka rubuta masa ba. So idan mutum ya rubuta wasiƙa ko ya rubuta takarda cewa ya saki matarsa, sai kuma ya zama wannan takarda bai bata ba, sai ya aje da nufin zai zarta ko ya fasa, sai ita kuma ta ɗauka ba tare da ya bata ba. To sai a tambaye shi da ta ɗaukan ya zartar? In ya ce a'a, shikenan bata saku ba. Shine abin da malamai suka yi bayani. So ba mujarradin rubutun da sakin ba, zartar da rubutun. Dan mutum zai iya rubuta abu ya fasa, amma an kai sayin ka tura, ka amince da abin da ka rubuta. Kuma taran za ka yi rubutu daga baka yi nadama, ko kaga kayi kuskure, ko kaga kayi ba daidai ba, ko bai kamata ba, ka janye rubutun, ka fasa rubutun, ka kuma kawo wasu bayani. So akwai, za mu samu lokaci mu yi cikakken bayani akan mazahibul ulama akan at-talaqu bil kitabati.
Haka haka.
Me mazahibul ulama, menene ra'ayukan malamai, menene mahangan malamai, menene sabanin malamai, me ma ya jawo wannan maganar, da ma malaman da suke ganin kwata ma saki in dai a rubuce ne ba bai yi ba. Da kuma yanzu kuma komai sai a rubuce.
Gaskiya ne.
Dan rubutu shaida ne. To kaga wannan maganganun dole sai an tsaya an kalle su, an ga cewa ko yanzu wani zai ce wa mace na sake ta, ce to ba na a rubuce. Saboda za a iya ya fasa ya ce ƙarya aka yi masa. To kaga wannan rubutun shi zai tabbatar. Kuma ma har sa ma wasu ma suka rubuta sun sa shaidu. Kamar yadda ake ɗaukan aure da shaidu, ya kamata in za a yi saki ma a sa shaidu. To saboda haka rashin sa shaidu na wataran yakan sa a samu saɓani tsakanin miji da mata, shi ya da'awar ya sake ta, ita kuma ta da'awar bai sake ta ba.
Haka. Wane mutum.
To kaga ko ba shaida. Saboda haka wannan takarda kaɗai sai an tambayi miji, tunda ba da ya bata ne, kaga ya rubuta ya zartar. So shi rubutu yana buƙatan kitaba da kuma tanfiz, rubutu da zartar da abin da ke cikin rubutun. To haka in mutum ya rubutu bai riga ya ɗauka ya aika shi zuwa ga wanda zai ba ba, to ba da za a yi wa rubutu hukunci ba tare da an miƙa shi ga, tunda ai aure akwai ɗalaƙu, akwai muɗalliƙu, akwai muɗallaƙatu, akwai kuma ɗalaƙu.
Ma'ana?
Akwai sigatu ɗalaƙ. Aure baya sakuwa sai da abu huɗu. At-talaq, ya zama akwai sakin. Akwai muɗalliƙu wacce za a saka. Akwai muɗallaƙatu wacce za a saka. Akwai sigatu ɗalaƙi, hanyoyin da aka ba kai sakin. To shi ma sigatu ɗalaƙin akwai kina'i, akwai sarihi, akwai ƙarara, akwai kuma jirwaye. Wanda kalma ce za ta iya ɗaukan Saki, za ta iya ɗaukan ba saki ba. Sannan shi ma akwai mu'allaq ala sharɗin, akwai mudaf ila mustaqbal, akwai munajjas. Akwai saki ya ce ya sake ta yanzu ba wani sharaɗi. Akwai ya ce in ta yi kaza ya sake ta. Akwai kuma in lokaci kaza ya zo ko in kaza ya faru ya sake ta. To kaga duk waɗannan abubuwan ana duba su, shi yasa ba za a zartar da wannan sakin nasa ba tunda ya yi inkari cewa bai zartar ba. To ba kuma wanda ya sai zartar masa.
Haka. Allah ya datar da mu. Da fatan mai wannan tambayoyi sun ji kuma abin da malam ya amsa. Allah ya datar da mu.